Wani rahotanni da muke samu yanzu-yanzu na cewa an dakatar da tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango, wato Amina Uba Hassan, daga masana'antar Kannywood da kuma wannan jarumin wanda ake yi wa laƙabi da Raba Gardama. Hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta fitar da wata sanarwa inda ta ce ta dakatar da wasu fitattun jarumai a masana'antar Kannywood guda biyu, wato Amina Uba Hassan da kuma Adam Garba da aka fi sani da Raba Gardama, daga gudanar da harkokin fim a jihar Kano har na tsawon shekara guda. Kazalika hukumar ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne bayan bayyanar jaruman a wani bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, wanda ta ce ya saɓa da tarbiyya kuma ya haddasa cece-kuce a tsakanin al'ummar jihar Kano da ma na arewacin Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine bidiyon da hukumar tace fina-finai ta kalla sannan ta dakatar da su. Sannan a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, wato Abdullahi Sani Suleiman, ya fitar a safiyar Lahadi, ya ce dakatarwar na cikin ƙoƙarin tsabtace tarbiyya da tabbatar da bin dokokin hukumar a masana'antar ta Kannywood. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa dokar hukumar ta baiwa hukumar ikon dakatar da duk wani ɗan masana'antar fim da ya karya ƙa'idoji, tare da gargaɗin cewa karya umarnin dakatarwar na iya jawo hukunci mai tsauri a ƙarƙashin doka baki ɗaya. Sannan da yake jawabi kan lamarin, shugaban hukumar, wato Abba El Mustapha, ya yi kira ga jarumai da sauran masu ruwa da tsaki a Kannywood da su guji duk wani abu da ka iya zubar da mutuncin masana'antar ko kawo mata rashin kima a idon al'umma. Kazalika hukumar ta kuma buƙaci producers da daraktoci na masana'antar ta Kannywood da su mutunta umarnin dakatarwar, sannan tana mai cewa yin watsi da shi tamkar ƙalubalantar dokar hukumar ne kai tsaye. Menene ra'ayinku kan wannan dakatarwa? Ita dai wannan mata da kuke gani tsohuwar matar jarumi a masana'antar Kannywood ne, wato Adam A. Zango, wanda shi kuma wannan jarumi ne kuma aboki ga jarumi Adam A. Zango, wanda ya kau da kai suka rinƙa yin abubuwan da ba su dace ba a shafukan sada zumunta, lamarin da har sai da ya kai ga hukumar tace fina-finai ta ɗauki wannan tsatstsauran mataki a kansu. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan.